Masu hikima suna cewa tunaninka kamanninka, wato irin tunaninka irin salon gudanar da rayuwarka. In kana tunani mai kyau, tunani na ci gaba da nasara, sai a ga hakan a rayuwanka. In kana gurɓataccen tunani, sai ka ga rayuwanka tana ta gurɓata, damuwa ta ishe ka.
Wayyo abokin rayuwa.
Daga nan kuma sai mutum ya fara laliban hanyoyin fita daga wannan yanayi. In ba a yi sa'a ba, sai ya sake dulmiya cikin kogin wasu matsalolin, sai ya ɓata goma ɗaya bata gyaru ba. Allah ya tsare mu. A cikin wannan littafi za mu yi nazari tare, mu karanci rayuwarmu da halayenmu, mu gaya wa kawukanmu gaskiya domin samun canji na gari da fara sabuwar rayuwa mai albarka da walwala, da samun nasara a rayuwar duniya da lahira. Hakika lokaci yayi da za mu canja tunaninmu saboda rayuwarmu ta inganta. Rayuwa a kowane mataki cike take da abubuwan ban haushi da ɓacin rai. Mai hankali shine yake ƙoƙarin kaucewa duk abin da ya san zai jawo masa damuwa. In kuma abin ya faru, sai ya bi hanyoyin da suka dace domin maganinsu da kuma rigakafin faruwarsu a nan gaba. Ga wasu daga cikin matakai sahihai waɗanda suka dace da shari'a waɗanda ya kamata a bi domin maganin damuwa da ɓacin rai, maimakon bin hanyoyin da suka saɓa wa shari'a kamar shaye-shaye da nau'o'in lalata iri-iri.
Kishin ka nake, ƙaunar ka nake, na so ka zahiri.
Aikata ayyuka managarta waɗanda suke ƙara imani kamar salloli da azumi, nafila da dai sauransu. Yawaita yin sadaka da taimakon mabukata, yawaita ambaton Allah da zikiri ingantacce, nisantar duk abin da zai haifar da fitina da hatsaniya. Yawan karanta addu'o'in neman tsari da damuwa da ɓacin rai wanda manzon rahama sallallahu alaihi wasallam ya koyar. Yi wa mutane uzuri saboda mutum tara yake bai cika goma ba. Siffantuwa da kyawawan halaye musamman haƙuri, ƙarfin hali, kame kai, adalci, gaskiya da riƙon amana. Nuna ƙauna da tausayi da girmamawa ga kowa, wadatar zuci, gamsuwa da farin ciki da halin da aka tsinci kai a ciki. Ka baiwa kowa matsayinsa, babba ko yaro, maza da mata, da godiya ga Allah Ta'ala a bisa ni'imominsa. Yin kyakkyawan tunani da fatan alkhairi da nasara a kowane lokaci, a kowane yanayi. Bin rayuwa mataki-mataki, daki-daki, ka mayar da hankalinka kan abin da zai amfane ka. Jiya ta wuce, gobe ba ta zo ba, yi ƙoƙari ka gyara yau don gobenka ta gyaru. Kada ka tsoma kanka cikin abin da bai shafe ka ba. Rai dangin goro ne, rayuwa sai da nishaɗi, amma kada a saɓa wa Allah Ta'ala. Kada ka saurari ko aikata jita-jita, ka sani cewa rayuwar duniya cike take da wahalhalu da ɓacin rai. Mai nasara shine mai haƙuri da aiki tuƙuru. Kowa da abin da ya dame shi, ba kai kaɗai ne a cikin damuwa ba. Mumini shine mai godiya akan ni'ima, mai haƙuri akan musiba.
Na ilimi na